Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 16. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Yarima Anwar ya ci gaba da tafiya a wannan alƙarya ta Larabawa da ya gamu da ita. Yana tafiya yana kallo, shi ma ana kallonsa. Bai gushe ba sai ya haɗu da masu kula da lafiyar gari. Nan da nan suka tsaida shi, suka yi masa tambaya cewa daga ina yake kuma ina za shi. Anwar ya ce hanya ce ta biyo da ni, ba kuwa zan tsaya ba, wucewa zan yi. Jama'ar nan suka ce ai sam ba su yarda ba, su suna zaton ɗan leƙen asirin ƙasa ne ya zo ya ga asirinsu don a kawo musu hari. Sai suka ce ai lallai sai sun tafi da shi can wurin sarkinsu. Shi kuma ya ƙi, bari dai sahinsu bai daina yi wa sashi tunzura ba, sai da aka ɗan yi faɗa. Ya sauka daga bisa doki ya dinga ɗiban su bisa iska kamar kara yana jifa da su. Nan da nan labari ya ishi sarki, ya aiko jama'a domin neman sulhu. Anwar ya saurara aka rarrashe shi ya wuce zuwa fada. Ko da sarki ya dube sai ya ga duka-duka shekarunsa shi ma bai fi na Hassan ba. Ashe ɗaya daga cikin su yaran da Sanawiyatul Azamanar ta ba wa Anwar labarin su ne, ‘'ya'yan ƙanin babanta sun su biyu da ta ce ɗaya yana sarauta a wannan ƙasar daga gaba can kuma akwai ƙanwarsa da take sarauta a wata ƙabilar. Ko da yake Anwar bai san shi ba, kuma da ya dube shi sosai sai ya gan shi yaro ƙarami, amma saboda ladabin da girmama na sama sai ya faɗi ya gaisuwa gare shi. Sarki ya dube shi sosai, ya ga kayan da suke jikinsa ba na ƙananan sarakuna ba ne, sannan shi kansa ba daga ƙaramar masarauta ya fito ba. Da ya sake dubawa sosai sai ya ga zoben ‘yar uwarsa Sanawiyatul Azamanati. Kafin ya ce da shi komai sai ya sa aka kai shi wani kyakkyawan masauki na musamman, ya sa aka kai masa abinci iri-iri. Bayan ya huta sarki ya zo suka kaɗaita ya tambaye shi, bawan Allah, mutumin wace alƙarya ce kai? Anwar ya ce ina cike da tambayoyi gami da amsoshi daga sarakuna mani'imta a cikin daulolin musulunci ‘yan uwana. To amma ban san dalilin yin waɗannan tambayoyin ba bayan ni mutum ne kamar su. Sarki ya ce dukkan sarkin da zai ganka dole ya yawaita tambaya gare ka, ba don komai ba sai don ganin yanayin fatar jikinka ba irin ta ƙabila da ya saba gani ba ce. Sannan akwai ƙwarjini wanda in ba sarki ba komai ibada ba zai ƙi maka tambayoyi ba. Kuma daga shekarunka ƙasa suke amma ga ka da abin hawa mai ban tsoro. Mahukuntan ƙasa ta sun yi gangancin taranka da faɗa saboda ƙarancin hankali da rashin sani. A haƙiƙa ɗan uwana ka zo min da al'amari mai ban sha'awa gami da mamaki da tausayi, domin na ga zoben ‘yar uwata Sanawiyatul Azamanati wadda mun yi shekaru ba mu haɗu da junanmu ba. Anwar ya ce yanzu menene dangantakarku da ita? Sarkin ne ya ce kaji kaji yadda aka yi muka haɗu da ita. Idan ka yi tafiyar wata 2 nan gaba za ka iske wata alƙarya, wata yarinya tana mulkar su, sunanta Hadiyatun Naja'ar. To idan ka je kada ka yaƙe su domin ƙanwata ce ke sarauta a ƙasar. Daga nan shi ma Anwar ya gaya masa dalilin haɗuwarsu da Sanawiyatul Azamanati. Yaron ne ta mamaki, shi ma nemi ya ba shawarar haƙuri da dangana, amma ina, ya ce bai san haka ba. Kashe gari Anwar ya yi shirin tafiya, aka fito aka yi masa rakiya. Da suka zo rabuwa sai sarkin nan ya kawo wani jaka da waɗansu irin kibiyoyi, baka da waɗansu irin kibiyoyi masu dafi da tsini ya bashi, ya ce kada ka ji tsoron harbin duk abin da ka yi niyya, mutum ko aljani, duk abin da ka same shi da ita kuwa ba zai kai labari ba. Haka kuma duk lokacin da ka yi harbi, in har ka samu abin da ka harba, to idan akwai bishiya ko dutse a kusa da wajen, idan ka duba za ka ga kibiyarka jikinsa. Anwar ya sa hannu biyu ya karɓa ya rusuna ya godiya. Kana ya miƙe ya hau dokinsa suka yi bankwana da shi ya kama hanya ya wuce. Ya yi nisa cikin tafiyarsa ta nan da wata 2 ya share ta ya isa cikin wannan alƙarya da yamma liƙis ya yi tambaya domin a kai shi gidan sarauniya. Ya yi sa aka samu jama'a suka yi masa rakiya har can. Ko da zuwansa aika aka sanar da sarauniya cewa ta yi baƙo daga gabashin duniya. Nan da nan ta ce a kai shi masauki mai kyawu kafin gari ya waye ta fito su gaisa. Allah sarki, dare ba rana ba, rashin sani ya fi dare duhu. Ko da masu masaukin baƙin nan suka zo sai suka kai shi wajen da ba nan ne aka ce su kai shi ba. Anwar ya ga haƙiƙa zai wulaƙanta. Bayan sallar isha'i sai ya jawo dokinsa ya kai cikin ɗakin da aka bashi.
Ya kwana, ya ajiye shi, ya kuma zuba masa abincin da aka kai masa, ya fito ya tafi can bayan gari ya kwana. Da gari ya waye sai masu masaukin nan suka zo duba shi. Ko da suka buɗe ƙofar sai suka ga doki ɗaure, ga abincin nan ya ɓata shi, kuma duk ya yi kashi a ciki. Ga dukkan alamu dai doki ne ya kwana a ciki ba mutum ba. Ransu ya ɓaci matuƙar matuƙa. Daga nan sai suka nemi fito da dokin nan ta ƙarfin doki. Ta ƙarfi doki ya ga za a kawo masa wargi, domin wanda ya kawo shi ba shi zai fitar da shi ba. Nan da nan ya tada ƙayar baya, ya samu mutanen nan ya tattake su, ya karairaya wasu waɗansunsu suka ji mugun rauni, amma ba su cin masa ba. Labari ya isa gurin sarauniya cewar baƙonta na jiya ya yi izgili gare ta, domin an kai shi masauki an yi masa duk abin da ta yi umarni, amma daga ƙarshe kin ji abin da ya saka miki da shi. Ranta ya ɓaci matuƙa, ta fusata ta ce a nemo shi. Aka shiga gari aka bincika amma ba a same shi ba. Ta ce a bincika can bayan gari a gani. Suka fita a fusace don nemo shi. Suna cikin dubawa sai suka iske shi a gindin wata ƙatuwar bishiya. Ya himfiɗa wata makekiyar darduma yana jan carbi. Suka zo suka yi curko-curko a gabansa, bai ko ɗago kai ya dube su ba. Daga nan sai can babban su ya ce, "Kai munafiki, ka je ka wulaƙanta aikin manya, ka gudo nan ka zo kana sallar ƙarya, kana jan carbinka na wauta. Tahi mu tafi, idan ka ƙi mu ɗauke ka a jikin dawakinmu, mu ɗaure ka a jikin dawakinmu mu ja ka a ƙasa." Ko da jan haka sai ya tuna da maganar da wanta ya gaya masa cewa don Allah kada ya yaƙe su. Don haka sai ya haƙura ya ce da su, "Ku yi min haƙuri in tahi mu tafi." Ya tahi suka tusa shi a gaba. Duk inda suka yi sai ya ga ana yi masa wani irin kallo har suka kai ga fada. Suna zuwa ya mata sallama, saboda fushi bata amsa ba, shi kuwa ya ƙi gaishe ta, ya kuma tsaya tsaye yana kallon ta. Suka daka masa tsawa domin ya durƙusa, amma suka ga ko motsi bai yi ba. Da ta ga haka sai ta ce su ƙyale shi su ga abin da yake nufi. Daga nan Anwar ya ce, "Dama ashe har yanzu ana samun jahilan sarakuna waɗanda ba sa kishin addininsu, sai dai su dinga da'awar musulunci a baki amma babu a zuciya." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.